A cikin shirin namu na yau za ku ji cewa yayin da ɗaruruwan mutane da ke zama a gidan ɗan Kande ke rasa rayukansu saboda halin yunwa da suke fuskanta, to ko mai ya jawo hakan? Rana dubu ta ɓarawo, rana ɗaya tak ta mai kaya, dubun wani matashi ce ta cika da ake zarginsa da aikata fashi da makami da kuma tsoratar da al'ummar jihar Kano. Wayyo, yayin da 'yan Najeriya ke kukan shan zabga wanda ta kai da tamkar zukatansu za su ɓullo waje. Masana sun ce hakan na da alaƙa da ɗaurin demin minti da a yau ta yi wa 'yan Najeriya. A dakace mu.
Muna sanar muku da cewa shahararren gidan abincin nan na Botanica na ci gaba da samar da daddaɗan abinci da akan iya zama a ci a nan ko kuma a kai muku duk inda kuke so tun daga ƙarfe 12 na rana zuwa ƙarfe 4 na yamma a kullum. Sannan kuma a gefe guda gidan abinci na Botanica ya tanadar muku da wajen taron bukukuwa da sauran nau'ikan taro kamar kamun amarya, bridal shower, dinner party da sauransu. Ga masu buƙatar ƙulla mu'amala da mu suna iya tuntuɓar mu akan lambar waya 08033843422 ko kuma 09060119982.
Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Sannunmu da sake kasancewa da ku ta cikin shirin ƙwaryar ƙira, wanda masu iya magana kan ce mai komai da akwai. A yau ma ni Khadija Ismail Ahmad zan gabatar da shirin.
To Hadiza, kafin mu nisa bari mu tsokaci da sakonnin da masu sauraron mu ke aikowa a dangane da irin rahotannin da suke saurare, masu shawara na yi, masu korafi har ma da masu ba da gudunmawa, a inda Ikilima Abdulrahman Dambazau ta fara ne da cewa ikon Allah wai da na kwance faɗi. Ai na yi zaton batun sarautar Kano tun lokacin da gwamnan Kano ya sauke wanda ya sauke magana ta wuce. Ashe har yanzu ana nan ana yi. Sako na gaba kuwa da ya fito daga Sadiya Yusuf Ɗanlami ta fara ne da cewa sannunku da ƙoƙari, ina matuƙar jin daɗin wannan shiri na ƙwaryar ƙira, Allah ya taimaka, kuma da fatan za ku ƙara faɗaɗa kunnuwanku har ma da irin labaran da kuke kawo mana, domin kuwa a cikin al'ummominmu akwai matsaloli da dama har ma da waɗanda suke ganin sun samu dama duk yadda suka dama haka za a sha, wanda kuma akwai buƙatar ku jiyo ku kuma faɗi abin da ya faru. Shi kuwa Yusuf Magaji na Annabi ya fara ne da cewa ni dai babban buri na tunda dai lamarin batun sarautar nan yana kotu, kotu ta yi mana adalci, mu al'ummar Kano ta ba mu abin da muke buƙata. Mu karkare da saƙon Zainab Fatima Gaya wadda ta ce ne muku fatan alkhairi Premier Radio, musamman ma Anti Khadija, da fatan Allah ya ƙara basira. Kaɗan kenan daga sakonnin da kuka aiko mana, sai mun sake ji daga gare ku.
Bari kuma mu fara shirin namu da hukumar da ke kula da gidajen ajiya da gyaran hali ta Kalaba da ke jihar Cross River ta ce tana bincike kan matsalar ce da ɗaurarru da ake aje su domin tabbatar da walwalarsu. Kakakin hukumar na jihar Abubakar Umar ne ya bayyana hakan yayin da yake ganawa da kamfanin dillancin labarai na Najeriya nan a birnin tarayya Abuja a ranar Talata da ta gabata. Inda ya ce ministan cikin gida Olubunmi Tunji ya bayar da umarni a gudanar da bincike kan zargin badakalar da harkokin ciyar da ɗaurarru a gidajen ajiya da gyaran hali na Afakon da ke tsakiyar Kalaba a jihar ta Cross River. Umarnin na zuwa ne bayan da wani faifan bidiyo da ya fito kan yadda ake lura da ɗaurarrun, wanda ciki har da wanda ake ba su wani wake da bai dahu ba a lokacin karin kumallo. Ko dai ta cikin wani sako da ɗan jarida Jafar Jafar ya wallafa a shafin nasa na Facebook, ya bayyana yadda wani ma'aikacin gidan ajiya da gyaran hali da tarbiyya ya aike masa da wani sako kan halin da ɗaurarru ke ciki a gidajen yarin. Sakon ya fito da cewar ɗaruruwan fursunoni da ke gidan yari na mutuwa sakamakon rashin abin da za su ci. Wasu daga cikin ma'aikata da suke aiki a gidan yari sun ce da kuɗaɗen albashinsu suke taimakawa masu laifi da abincin da za su kai baka. To fatan mu har kullum shine mahukunta da masu ruwa da tsaki su yi duba akan lamarin al'umma. A nan kuma wata ƙwararriyar likita a nan Kano, Radiya Bashir Kasim, ta yi kira ga al'umma da su riƙa bayar da gudunmawar jini domin taimakawa marasa lafiya masu fama da cututtuka da ke buƙatar jini. Dr. Radiya ta yi wannan kira ne bayan shigowar ta shirin na ƙwaryar ƙira a yau Laraba, inda ta ce yana da kyau mutane su riƙa bayar da jininsu domin taimakawa rayuwar wasu. Ta ce duk wani mai lafiya zai iya bayar da gudunmawar jini idan ya kai shekaru 18 kuma bai haura 65 ba.
Wani mai jini a jikin shi, idan dai yana da lafiya kuma baya da cututtukan da ake screening, ya kamata ya ba da jini. Ba mata ba, ba maza ba, kowa yakan ba da jini. Akwai criteria ba da jini. Idan ka wuce shekara 18, idan baka kai shekara 65 ba, idan yawan jininka ya kai wani mataki, idan baka da cuta kamar su HIV ko kuma ciwon shawara wato hepatitis, idan weight ɗinka ya kai, nauyinka ya kai wani misali, to duka waɗannan in ka yi screening ka wuce wannan criteria, kowa zai iya ba da jini, mata da maza.
Dr. Radiya Bashir ta kuma ce mutane kan rasa rayukansu wajen neman jini a asibitoci, kamar masu lalura irin ta amosanin jini da zazzaɓin cizon sauro da sauransu.
Kaga yanzu kamar cuta malaria. Malaria ma tana jawo severe anemia, wato jinin ka yi ƙasa da yawa. Duk wani infection da yake damun ɗan adam zai iya, idan yayi ta'asari a jikinka ya kai wani yanayin tsanani, yana attacking blood cells ɗinka, ya jawo infection ne yawa a jikinka, zaka iya buƙatar jini. Idan ma mura ko infection ko wani abu ya ƙarfi a jikinka, zai jawo wannan. Ka gane, sikiloli zai iya jawo wannan. Akwai waɗansu wanda suke da kansar jini, wato leukemia, to jinin jikinsu bai isa su kuma jikinsu bai producing wannan jinin, so su ma suna buƙatar jini. So gaskiya babu wani ɓangaren lafiya da bai buƙatar jini. Ɓangaren mata, zubar jini shine abin wanda yake jawo mutuwan mata. Mace-macen mata da yawa suna mutuwa ne akan sun yi barin jini ko sun haihu, kafin haihuwa ko bayan haihuwa. Akwai mutane masu kansa da suke buƙatar jini, akwai sikiloli da suke buƙatar jini.
Wata ƙwararriyar likita Dr. Radiya Bashir Kasim yayin zantawarta da shirin na ƙwaryar ƙira. Fatan mu har kullum kiraye-kirayen da ake ga al'umma su dinga taimakawa 'yan uwansu. A nan kuwa dubun wani matashi ce ta cika bayan da ya tsinci talatarsa a Laraba lokacin da ya haura gidan wata matar aure da talatainin dare tare da tsorata ta da wata sharɓeɓiyar wuƙa da nufin karɓar wayar hannunta. Wakiliyarmu Aisha Rabi'u Musa na ɗauke da wannan rahoto.
Babbar kotun shari'ar musuluncin da ke zamanta a Bichi a nan Kano ta bayar da umarnin tsare matashin mai suna Awaisi Ibrahim bisa zarginsa da laifin aikata sata, shiga ta laifi da kuma tsoratarwa. Mai gabatar da ƙara Imrana Lawan ya karanta masa kunshin tuhumar da ake masa, a inda nan take ne ya amsa laifin. Tun da fari dai ana zargin matashin ne da shiga gidan wata matar aure da misalin ƙarfe 2 na dare tare da makami, a inda ya tsoratar da ita da kuma karɓe mata wayar hannunta. Mai gabatar da ƙara Imrana Lawan ya roƙi kotun da ta kafa wa wanda ake tuhumar shaidun ikirari da kuma ƙarin tuhuma kan wanda ake zargin na fashi da makami, wanda ya ce a sakamakon shiga gidan mutane da makami hakan ya saba da sashi na 223 na kundin ACJL na shekarar 2019. A nan dai kotun mai shari'a Malam Kabiru Idris Sadiq Fage ya karɓi roƙon da mai gabatar da ƙara yayi tare da karanta masa sabuwar tuhumar wacce ta ƙunshi laifuka na fashi da makami. Kuma dai nan take matashin Imrana Lawan ya amsa masa. Alƙalin kotun mai shari'a Malam Kabiru Idris Sadiq Fage ya kafa masa shaidun jin ikirarin tare da bayar da umarnin tsare shi a gidan gyaran hali da tarbiyya.
Sannan ki da ƙoƙari Indo. Muna dakon ki kuma nan gaba kaɗan domin labarta mana wani rahoton. Wasu mahara sun hallaka mutane shida a kasuwar Plateau ta jihar Jos. Maharar sun kashe mutanen shida ne a kasuwar yankin Congo na ƙaramar hukumar Bokkos. Wakiliyar Musalma Nasir Bello na ɗauke da ci gaban rahoton.
Majiyoyi a yankin sun tabbatar cewa an kai waɗanda aka jikata a harin zuwa asibiti ana ba su kulawa. Sun bayyana cewa da misalin ƙarfe 7 na dare ne maharan suka kai farmaki kasuwar a yankin, suna harbi ta kan mai uwa da wabi. Harin da aka yi jim kaɗan bayan yawancin 'yan kasuwa sun tashi ya jefa mazauna kasuwar cikin zulumi. Sai dai an so a ji ta bakin kakakin rundunar 'yan sandan na jihar Plateau, DSP Alabo Alfred, amma jami'in bai amsa kira ba.
Sanni da ƙoƙari Salame. Mai sauraro, shirin ƙwaryar ƙira kuke sauraro daga nan gidan rediyo na Garna Kowa. Bari kuma mu je ga teburin 'yan talla.
Da sunan Allah mai rahama muke farin cikin gabatar muku da sabon katafaren shagonmu mai suna Mama Bookshop. Muna sanar da manya da ƙananan dilolinmu cewa a wannan katafaren shago muna sayar da kayan koyo da koyarwa kamar littattafai na rubutu da na karatu, sai kuma bayro da fensil da kalkaleta ta lissafi, har ma da allon rubutu na zamani domin koyar da ɗalibai. A katafaren shagonmu na Mama Bookshop ba a nan muka tsaya ba, domin kuwa muna sayar da takardun da ake amfani da su a injin cire kuɗi na POS da kuma sauran takardu na rubutu. Don haka muke farin cikin sanar da abokan hulɗar mu cewa yanzu haka za ku iya ziyartar sabon katafaren shagonmu mai suna Mama Bookshop da ke Ɗanta ta Plaza kan titin Murtala Muhammad Way a birnin Kanon Dabo. Domin ƙarin bayani sai ku tuntuɓi lambobin waya kamar haka: 08108699881 ko kuma 080319212 23. Tuna da sunan Mama Bookshop, muna nan akan titin Murtala Muhammad Way a Kanon Dabo.
تناول البلد العمين، أبشر بالخير هز اليمين يا
Alhaji Zaharaddin magani ya sallame.
Assalamu alaikum al'ummar Kano da kewayenta. Sunana shine Alhaji Zaharaddin, wanda aka fi sani da mai yankan shakku, shugaban jijiya, ɗaya daga cikin shahararrun ingantattun masu magungunan gargajiya. Haka kuma ni ne wanda kuke ganin tallaka na a talabijin da kuma fina-finai. Har gobe ofis ɗina na dindindin yana nan a cikin garin Kano, junction ɗin prison na Goron Dutse, tsakanin gidan wanka daura da Sustainable Project. Lambar wayata ga masu neman ƙarin bayani ko wata shawara: 07033870931. Har kullum damuwarmu shine ya za a mu wayewa da mutane kai akan kiwon lafiya. Ina son ku sani cewa lafiya ita ce ginshiƙin rayuwar ɗan adam. Akwai cututtuka da yawa da suke barazana ga lafiyarmu, wanda mutane da yawa idan sun kamu da su ba sa iya ganewa. Ni Alhaji Zaharaddini mai yankan shakku, shugaban jijiya, ina muku addu'a da fatan cewa insha Allahu kukanku ya ƙare. Shekaru 25 na samu nasarori da dama, shi yasa nake gode wa Allah. Yanzu haka akwai wani gadali da nake amfani da shi. Gadali ne da ake amfani da shi da ayaba da kuma wanda ake amfani da shi da ruwan kwakwa. Ni Alhaji Zaharaddini mai yankan shakku, shugaban jijiya. Ko kuma ku same ni a ofis ɗina, junction ɗin prison na Goron Dutse, tsakanin gidan wanka daura da Sustainable Project. Ko ku kira ni a lambar wayata kamar haka: 07033870931, 07033870931. Ta sai Allah ya kawo.
Alhaji Zaharaddin magani ya sallame.
Madalla, barkanmu da dawowa. A nan kuma masana sun bayyana cewa tsananin fushi da hasalar da 'yan Najeriya ke yi kan abu kaɗan na da alaƙa da tsananin rayuwa da kuma babu da ta dabaibaye jama'a, wanda a yanzu ake kukan komai yayi cak, tare da nuna damuwar mahukunta ba sa abin da ya dace wajen ƙwato talaka daga bakin kura. Wakilinmu Abubakar Haruna Galadanci yana da ci gaban labarin.
Wannan dai da makamantan haka na zuwa ne bayan da 'yan Najeriya ke kukan rayuwa ta musu atishawar gari, wanda hakan ya kai ga a halin yanzu ba kowane magidanci ne ba ma yakan iya samun abin da zai ci, ballantana iyalansa sau uku a rana. Al'amarin da ya sanya galibin mutane duk wanda ka taɓa zuciya a wuya take, nan take za a hautsina. To sai dai ga mutane irin su Dr. Yakubu Mai Gida Kacako, masana a ɓangaren abinci da kuma lafiyar ɗan adam da magungunan gargajiya har ma da sha'anin aljanu, ya bayyana cewa galibi fa damuwar da al'umma ke ciki a halin yanzu na da alaƙa da yanayi na jiki da na aljihu.
Ita damuna idan ta zo tana zuwa da irin nata yanayin da kuma nata ɗabi'u. Akwai sinadaran da shuka take zuƙa daga hasken rana wanda ke ƙara mata kore. Wannan koren shi ke sawa ga tana ni'ima, tana sheƙi, koren mana faranta rai da sauransu. Ruwa na fara janyewa, wancan sinadarin da take samu kaga ba za ta same shi ba. Kukin da ɗan adam zai iya rayuwa da su wanda idan su kuma inda wancan abin sinadarin ba za su yi ba su kuma sai an ɗauke shi. Kamar dawa, kaga dole sai ruwa ya fara janyewa dawa take yi. Kamar zobo, sai ruwa ya fara janyewa zobo yake, da makamantan waɗannan suna da yawa. Kuma su kuma da wancan sinadarin da yake zoka wanda ba na ba bai sa koren abin da bai hizgira ba, to koya aka janye shi kuma sai iya samun wata matsala daga sakamakon wannan, domin an samu canjin yanayi, za a samu canjin ɗabi'a, jikin zai canza daga abin da yake samu. Kuma shuka za ka ta fara yalo yalo saboda wahalar rashin wannan sinadarin. Akwai cutukan za a yi samu yanzu, a ce za a yi samun kuraje, za a yi samun zazzaɓi, kuma za a yi samun cutar damuwa. Kaga kenan sakamakon wannan yanayin da aka shigo ciki. To kuma daman damuwa ta zama biyu. Yasa mutanen da magabata iyayenmu idan lokaci zo irin wannan gero na zuwa, to za a far masa ne, a yi a riƙa nika shi ana faro faro, a riƙa dama kunun tsamiya, a yi kunun gyada duk da gero, a yi dama, a yi dama fura, a yi waina, a yi tsala. To me yasa suka nace mu gero? Saboda su gero ne yake ɗauke da sinadarai guda 23 a cikin sa wanda suke yayi damuwa. Ka hikimar mutanen da kenan. Ko da mutanen da kake ganin suna a cewa in an yi mutuwa a je a yi gumba, ai gumba ba dan mamata aikin sa ba. In an yi bako ya bar da gero a masa faro-faro, ba wai talauci ba ne, ana yi ne saboda in ya zo da damuwa wannan farfaron da ya sha ta sauka mana damuwa.
Sai dai daga bisani Dr. Yakubu Mai Gida Kacako ya ba da shawarwarin hanyoyin Da za a bi domin dai a ƙare ciki lafiya baka lafiya.
Da haka tun da lemar bata janye ba, ba shiga bushi ba, to abin da ya kamata dai a dinga yi har yanzu nan, kunun tsamiyan nan yana da muhimmanci a shashi. Ita furan nan za a sha ta an samu dama. Sannan kuma citta da kanamfari a riƙa zuba su a cikin abinci, a riƙa yin shayin citta, shayin kanamfari. In ba za ka iya cin kaji ba, a maka miyar alayyahu na 200 sai a kawo gidanka a yanka, kuma ta yi maka miya ta alayyahu ta sa mata kanamfari, citta da tafarnuwa, shikenan sai ka dan sharba baka. In ba za ka iya a maka miyar kabewa.
Masu iya magana dai kan ce komai ya zafi maganinsa Allah.
An gaishe da mijin mace biyu. Sannu da ƙoƙari baban 'yan biyu. Galibi dai lokacin damuna ana samun ɓarkewar cutar amai da gudawa, wato kwalara, a sassan ƙasar nan, wanda ake alakantawa da shan gurɓataccen ruwa da rashin tsafta. Wakiliyar mu Aisha Ibrahim Gwani na ɗauke da rahoton.
A jihar Kano dai ana fargabar mutane fiye da 20 sun mutu sakamakon barkewar cutar kwalara a wasu ƙauyuka waɗanda suka haɗa da Mikiya da Ballagaza a yankin ƙaramar hukumar Gabasawa. Rahotannin na cewa al'amarin ya auku ne a sakamakon gurɓacewar ruwa da aka samu sakamakon ambaliyar ruwa da ake samu a damunar bana. Zuwa yanzu dai mutane fiye da 100 ne suka kamu da cutar a ƙauyukan biyu, yayin da wasu ke kwance a asibiti suna karɓar magani. Shirin Ƙwaryar Ƙira ya tuntuɓi Dr. Khalid Isa Gaya domin jin yadda ya kamata a kula domin gujewa kamuwa da cutar ta kwalara.
Cutar kwalara cuta ce wadda ta samo asali ta dalilin ƙwayar cutar bacteria, wato Vibrio cholerae. Wannan ƙwayar cuta ta bacteria Vibrio cholerae ita ce take kawo wannan cuta ta kwalara. Ana ɗaukar wannan cuta ta kwalara ne ta hanyar shan ruwa wanda ya gurɓata da wannan ƙwayar bacteria ko kuma cin abincin da ya gurɓata da wannan ƙwaya ta cuta. To alamomin wannan cututtuka suna farawa ne daga ciwon ciki, amai, gudawa, sai zazzaɓi. Haka zalika wannan amai da gudawa da mutum yayi yakan iya sa ya rasa ruwan jikinsa. Wannan shi yakan sa mutum a haɗari wanda in ba a ɗauki matakin gaggawa ba yakan iya sanadiyyar rasa rayukan jama'a. So abin da ya kamata a yi wajen kare kai daga kamuwa daga wannan cututtuka shine na farko ya zamana cewa ana wanke hannu. Ana wanke hannu kafin a ci abinci da bayan an yi amfani da banɗaki. Haka zalika yana da kyau a tabbatar da ingancin ruwan da ake sha, saboda ruwan da ake sha in ba a yarda da ingancinsa ba yana da kyau a tafasa shi, zai taimaka wajen kare mutum daga kamuwa da wannan cututtuka.
Da fatan dai al'umma za su dinga kulawa da tsaftar abinci ko abin sha, musamman ganyayyaki da sauransu, domin dai kaucewa kamuwa da wannan cuta ta kwalara.
An gaishe ki yaye Indo. Kuma sanninki da ƙoƙari. A kwanakin baya ne dai gwamnan Kano ya alkawarta wa ma'aikatan shara da aka tantance kammala biyan kuɗinsu wanda suke bin gwamnatin Kano bashi, har ma ya ƙara da cewa a wani salo na kyautatawa da kuma yaba musu irin aikin da suke duk kuwa da wahalarsa. Gwamnatin Kano ta ƙara wa kowane ma'aikaci kyautar 20,000 20,000. Sai dai daga bisani waɗancan ma'aikata sun leƙo filin na ƙwaryar ƙira, inda suke cewa tuni suke ga mai girma gwamna cewar har yanzu su fa suna ruwa.
Mun zo mun yi korafi ne akan mai girma gwamna. Mun zo mun gaya maka matsalar mu da wannan Ahmadu Haruna Zago. Sai ka ce za ka biya mu a Coronation Hall, ka ce za ka ba kowannen mu 100,000 ɗarinsa da muke bi bashi, sannan kuma da 20,000 20,000 kyautar ka. Muna jira muna jira ba a bamu ba, sai aka bamu kuɗin wata 3, saura na wata 3 kin ga kenan. To ni kaina 90,000 ake bi na da bakwai, ga yan uwan abokanan tafiya na, to su kuma akwai wadda ake bin ta 100,000 har da yan kai kusan. Alhaji Abba Kabir Yusuf, dan Allah dan Annabi, kuɗin nan da aka bamu 60,000 60,000 ba za su yi mana komai ba, saboda 120 20 aka ce za a bamu, sannan an bamu 60,000 60,000. Mun je REMASAB mun yi bayani, ba su saurare mu. Matsala mu dai daga gurin MD na REMASAB Ahmadu Haruna Zago, daga nan muke samu. Mun je an ce an tura mutum ɗaya kuɗin albashin wata 4. Yanzu akwai mutum 118 da suka kawo mana list cewa su ba a yi musu tamfur ba ma ba a yi hoton su ba, bare su sa rai da kuɗin su. Mu kuma da aka yi mana muke sa rai, shiru har yanzu ba a bamu ba. Ya duba girman Allah da Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Ga maulidi mun shigo, muna so za mu takuta, ga mu da ƙananan yara. Wani lokacin in ba mu da kuɗin nan a ƙasa muke towa, wani bara muke in mun gama, sai mun gama mu roki Allah da Annabi mutane a taimaka a bamu, sannan mu koma. Gashi muna da yara, dan girman Allah babanmu Abba ka ji kukan mu, ka share mana hawayen mu. Wannan bawan Allah MD Ahmadu Haruna Zago in zai gyara ya gyara, in ba zai gyara ba dan zati da Ka'aba ka canja shi.
Bari mu karkare shirin namu da wannan rahoto. A ci gaba da muhawara da ake tafkawa a faɗin ƙasar nan game da yadda aka wayi gari a safiyar jiya Talata da tashin gauran zabi da farashin mai yayi, wanda al'umma da dama ke tofa albarkacin bakinsu.
Tare da neman ɗauki daga mahukunta masu ƙarfi da kuma faɗa aji. Wanda hakan ne ya sa ƙungiyar ƙwadago ta NLC ta zargi gwamnatin Bola Tinubu da ƙara farashin mai. Wakiliyarmu Aisha Rabi'u Musa na ɗauke da wannan rahoto.
A cikin wata sanarwa da ƙungiyar kwadagon ta NLC ta fitar a yammacin jiya Talata, ta ce ɗaya daga cikin dalilan da suka sanya su amincewa da mafi ƙarancin albashin akan naira 70,000 a watan Yulin da ya gabata shine ba za a ƙara kuɗin man fetur ba. Kungiyar ta ce suna sane da zaɓin da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya basu, ko dai a basu mafi ƙarancin albashi akan naira 250,000, amma gwamnati ta ƙara farashin litar fetur kan naira 1,500 zuwa 2,000, ko kuwa gwamnati ta basu naira 70,000 a mafi ƙarancin albashi, amma za ta bar farashin na litar man fetur yadda yake. Ƙungiyar ta kuma bayyana wannan ƙari a matsayin abin takaici da ban haushi, inda ita ƙungiyar ƙwargon ta NLC take zargin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da karya yarjejeniyar da suka kulla kafin sanar da ƙarin man fetur a jiya Talata. A safiyar jiya Talata ne dai aka wayi gari kan cewa kamfanin mai na ƙasa ya sanar da sauya farashin litar mai daga naira 617 zuwa naira 897, abin da ya sanya al'ummar ƙasa ke ci gaba da kokawa da kuma nuna ɓacin ransu.
Sanni da ƙoƙari, Indo. Da haka ne muka kawo muku ƙarshen shirin na wannan rana. A madadin shugaban shirin Abubakar Haruna Galadanci, sai kuma wakilanmu da kuka ji muryoyinsu, musamman Aisha Ibrahim Gwani, Aisha Rabi'u Musa, Salma Nasir Bello, ni da na gabatar da shirin a wannan lokaci, Khadija Ismail Ahmad, nake cewa mu kwana lafiya.
Nagari na kuwa.